Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Rumaisa wanda Fauziya D. Suleiman matar Bello Q4Q ta wallafa. Kuma za a iya tuntuɓar mu a kan lambobin waya 08097710008 ko kuma 08136632048. To idan dai masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji cikin fushi Rumaisa ta kammala shirin ta tsaf na ficewa daga gidan Jabir, inda muka ji har ta fara fitar da kayanta cikin akwatuna a hankali, har ta fitar da akwati biyar ta jere su a bayan motar ta, sannan ta fara ƙoƙarin shiga domin dama ta ɗauko gyalenta. Muka ce Jabir yana ta gyangyaɗi ya ji tashin mota, da sauri ya tashi ya leƙa ta tagarsa, sai ya hango Rumaisa ce ke shirin ficewa. Ya bi ta da gudu yana cewa da mai gadi kada ya buɗe ƙofar, amma a banza domin san bai ji abin da yake faɗa ba har ta fice ɗin, sare kuma ta hango shi ya fito a guje. Daidai lokacin ta saita mota ta hau kan titi, daidai lokacin Jabir ya iso gurin mai gadi ya daka masa tsawa yana faɗin, "Sakare, ana maka magana kana can kana shashanci, san baka ji abin na ce ba ko?" Sai a sannan mai gadi ya gano laifin da ya yi ya kama ba da haƙuri. Muka ce shi kan bai koma cewa komai ba saboda tsaba takaici, ya juya kawai ya koma cikin gida cike da ɓacin ran abin da Rumaisa ta yi, yana ganin ko yarinyar da aka aure shekara ɗaya ba za ta yi hakan ba. Ita kan da ta sami sa'ar fita daga gidan, kai tsaye gidansu ta nufa cike da takaici. Allah ya taimake ta bata fara karambanin shiga da kayan ba, sai ta fara shiga ita kadai. To nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Babu Zulai, wato kishiyar babata, tana gindin famfo tana wanke kwanuka sai ta ji sallamata. Cike da mamaki ta ce, "Rumaisa, lafiya dai da wannan safiyar ko?" Rumaisa ta yi kwalkwal da ido ta kasa magana saboda takaici. Jin ambaci sunanta ya sanya mahaifiyarta Inna Zainab ta fito daga cikin ɗaki da sauri. Tana faɗin, "Zulai, na ji kamar kina ambaton Rumaisa." Babu Zulai ta ce, "Ba kama ba ce yaya, Rumaisa ce wallahi, daga ganin yanayinta ka san ba lafiya ba kuma." Inna Zainab ta kalli Rumaisa da faɗuwar gaba. Ta ce, "Ya dai Rumaisa, lafiya ko?" Rumaisa ta fashe da kuka kamar jira take yi daman. Inna Zainab ta ce, "Kin ga, shiga ɗaki mu je na ji ko meye, Allah dai ya sanya lafiya." Rumaisa ta bi innata cikin ɗakin ta bar Babu Zulai da sallallami. Ta sami guri ta zauna tana ci gaba da kuka. Inna Zainab ta kalle ta sosai ta ce, "Kin zo kina mana kuka da wannan safiyar, ki sanar da ni abin da ya faru, ko wani ne ya rasu?" Rumaisa ta girgiza kai alamar a'a. Inna Zainab ta ce, "To me? Kin san a duniya babu abin na tsana sama da kuka ko?" Cikin kukan ta daure ta fara magana. "Inna, wai aure zai ƙara kuma baki ga 'yar iskar da zai aura ba." Duk da Inna Zainab ta kula da inda magana ta dosa, amma don ta ƙara tabbatarwa ya sanya ta kuma tambayarta, "Waye zai ƙara auren, zai aure 'yar iska kuma?" Cikin kuka ta ce, "Jabir mana, wai ko kunya bai ji ba ya tunkare ni da cewar ko mutuwa zan yi sai ya ƙara aurensa." Eh mana, ai dole ya faɗa miki haka, tunda ai ke ba ɗiyar gwal ba ce ba, kuma ba da zinari aka kankare ki ba da zaki ce ba za a ƙara aure. Oh, ni Zainabu na shiga uku da wannan shegen kishin naki. Sai ta buɗe murya ta fara kiran abokiyar zamanta. "Zulai, Zulai, zo nan dan Allah ki je min kayan takaici." Babu Zulai ta ɗaure hannuwanta a gindin famfo ta taso ta taho. Tana faɗin, "Ya me ya faru? Allah dai ya sanya ƙalau." Inna Zainab ta nuna ta da yatsa. Wai akan Jabir zai ƙara aure ta doko wannan sammakon tana kuka ta tada mana hankali, shashashen yarinya mai kishin banza da wofi irin na jahilai. Don Allah kira min malam maza. Sai Babu Zulai ta kama sallallami tana faɗin, "Kai, amma Rumaisa kin ɓata wayanki wallahi. Ke yanzu dan Jabir ya ce zai ƙara aure me zai rage ki? Eh, duk wacce ta zo ai darajar ki za ta ci ma. Ke baki tashi kin ga gidanku mata biyu bane ba? Ko wannan ba zai zame miki darasi?" A'a ina, ai kin san ita ɗiyar gwal da aka sassaƙa da zinare ce.
Ba isa a yi mata kishiya ba. Don Allah ki rabu da ita, ki kira min malam na ce. Na Zainab ta katse Babu Zulai. Babu Zulai ta juya da azama tana mita ta nufi ɗakin mai gidansu wanda ke ta shirin tafiya aiki, ya yi latti don ba shi da lakca da sassafe da zai shiga. Ita kan Rumaisa sai ta koma tsanyar kuka tana ganin kamar iyayen nata suna sane suke faɗin haka, amma ai sun san zaluntar ta akai. Malam Ibrahim ya iso ɗakin da sauri yana tambayar abin da ya faru. Yana hango Rumaisa ya tsaya turus cike da matuƙar mamaki. Yana faɗin, Rumaisa lafiya, me ya faru na ganki da wannan safiyar a gidan nan? Rumaisa ta koma fashewa da kuka tana fatan babanta ya goyi bayanta don ta san shi yana bala'in son su, bai son abin da zai taɓa yayansa. Ina Zainabu ce ta bashi amsa. Wai don mijinta ya ce mata zai ƙara aure shine ta yi wannan sammakon tana yi wa mutane kuka mara dalili. Malam Ibrahim ya yi dariya yana faɗin, lalle Rumaisa har yanzu ashe da sauranki, na yi zaton yanzu kin yi wayon da idan aka ce ƙannenki sun aikata haka za ki yi musu faɗa, amma ke ce mai aikatawa? To tsaya na gaya miki, sawunki a likafa ki fice ki koma gidan mijinki. Ke ko darasi ba ki gani a gidanku? Mata biyu ne suke rayuwa, kuma tun da kika tashi kika gansu. A to gaya mata dai malam, wallahi yadda ka san na tashi na rufe ta da duka haka nake ji. Ina Zainabu ta amshe a fusace. Malam ya dariya, a me na duka, yadda dai ta zo ta koma babu mai rakata. Sai Rumaisa ta miƙe tana kuka ta nufi ƙofa. Babu Zule ta bi ta da kallon tausayi ta ce, malam ko dai na raka ta ne? Saboda ita ɗiyar gwal ce ko? Babu wacce aka taɓa yi wa rakiya idan ta yaji a gidan nan, ba za a kuma fara a kanta ba wallahi. Inna Zainab ta amshi. Banda abin kunya, tun da baki taɓa yin yaji ba sai yanzu, to ai kin ji abin da ake ji a cikin yajin idan ma so kike ki ji. Inna Zainab ta kuma faɗa a kufule. Shi dai Malam Ibrahim bin Rumaisa yayi a baya ha ta fice daga gidan tana ci gaba da kuka. Sai da ta da motar ta ta fara tafiya sannan ya dawo gidan don sallamar iyalinsa ya wuce gurin aikinsa inda yake koyarwa a School of Hygiene. Bayan ritaya daga aiki a ofishin duban tsafta ya sami koyarwa a School of Hygiene ɗin tunda nan ce asalin makarantar da ya tun farko. Sanda ya dawo ya tadda Ina Zainab tana ta mita akan maganar, ya kama dariya yana faɗin, Zainabu, dama ya lafiyar giwa balle ta yi hauka, ke kam mitarki yawa ne da ita, wacce kike faɗan dai don ita ai tuni ta bar gidan ko, sai ki taimaki bakin ki ki shiru mana ko. Da wannan ya samu ta yi shiru, ya miƙa wa Babu Zulai kuɗin cefane, ya musu sallama suna ce masa a dawo lafiya, ya fice daga gidan. Ya nufi tsohuwar motarsa ya fara ƙoƙarin tayar da ita, sai ya ga wata haɗaɗɗiyar mota ta tsaya. Babu ko tantama ya san motar Jabir ce. Ya yi dariya a ransa yana faɗin, soko, wai har ya biyo ta, sai ka ce ba soja ba. Sanda yake ƙoƙarin fitowa, tuni Jabir ya fito daga motarsa ya tunkare shi. Jabir ya ɗan durƙusa yana gaishe da shi, ya amsa cikin sakin fuska. Kafin Jabir ya kai ga cewa komai ya riga shi, ka biyo mutuniyar ko? Ai ko zama ba ta yi ba na korata, saɓani kuka yi. Jabir sun koyar da kai cike da kunya yana jinjina kyautatawa da karamcin sirikinsa. Ya ce, ai babu wallahi. Ya ɗaga masa hannu da sauri. Kada ma ka tsaya rantse-rantse, ai ta faɗi dalilin yajin nata kuma ita ce ba ta da gaskiya. Don haka kai dai shawarar da zan baka, ka tabbata ka yi addu'a neman zaɓin Allah da yardarsa, idan Allah ya amince za ka ga komai ya zo da sauƙi. Jabir ya ji daɗi har cikin ransa, abin da ke burge shi da sirikinsa kenan, mutum ne mai hangen nesa matuƙa da ɗora komai bisa sikelin shari'a. Ya dinga godiya kamar zai durƙusa har sai da ya ga Malam Ibrahim ɗin ya shiga mota ya tafi, sannan ya yi ajiyar zuciya yana godiya ga Allah da abin ya zo masa da sauƙi. To maimakon ya koma can gidan nashi sai ya ga gware zo gidansu ya gaisa da iyayensa, sai ya yi amfani da wannan damar gurin sanar da mahaifiyar tasa magana auren, wacce yake fatan ta sanar da mahaifinsa. Duk da dai ya san sai ta goyi bayan Rumaisa saboda yadda take bala'in sonta. Sanda ya isa gidan, mahaifinsa ya tafi gurin jana'iza, Don haka kai tsaye wuce gurin mahaifiyarsa. Hajiya tana falonta tana kallo wanda yake ta ƙamshin turaren wuta. Jabir ya shiga da sallama. Ta ɗaga kai tana amsawa cike da damuwa ta ce, Allah dai ya sanya lafiya. Yanzu Sanusi, wato ɗan ƙanwata kenan da take riko da ke karatu a FCE, yake ce min ya ga Rumaisa ta shigo a motarta kuma ko minti 10 ba ya ba ta fice. To na san ba lafiya ba, domin lafiyar Allah Rumaisa ba za ta shigo unguwan nan ba tare da ta shigo mun gaisa ba. Jabir ya sami guri ya zauna ya ce, to lafiya zan ce ba lafiya ba, ina kwana Hajiya? Da hanzari ta ce, lafiya lau, ka gaya min me ya faru? Ya gyara zama ya kashe murya, yana son ya tsara ta don ta yadda. Ya ce, Hajiya, wai kawai don na ce mata zan ƙara aure shine ta doko sammako ta taho gida, amma babansu ya maida ta. Sai Hajiya ta zaburo ta ce, kawai fa ka ce ƙarin aure ne kawai, ka ce dai ka tada wa yarinya hankali. Kai ko kunyar faɗin ƙarin aure ma ba ka yi ba don Allah. A gidan uban wa za ka iya zama da mata biyu, mace ɗayan ma banda mai haƙuri ce da tuni bata kama gabanta ba? To tsaya ka ji, san ban yadda ba, ban amince ba, ba za ka ɗora wa yarinyar mutane ciwo ba. Kai yanzu Jabiru har ka manta da ɗimbin haliccin da yarinyar nan ta yi maka, tabbas ka cika butulu wallahi. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Daman ya san za a rina, gashi sam ta ƙi ba shi dama ya kare kansa. To inda ya gode wa Allah dai tana da na sama da ita wanda zai iya tankwara ta, don haka ya ƙyale ta yi ta faɗanta har zuwa sanda ta kore shi da kanta. Dama faɗan ya ishe shi, don haka ya tashi sumi-sumi ya nufi ƙofa, amma doransa ya jagule ya yi zaune a cikin motarsa. Zuciyarsa tana tafasa, gaba ɗaya sun haɗa masa zafi. Ya dace a ce yau da safe ya bar garin, amma matsalar da ta bullo ta sanya dole wata ƙarya a ofis ɗinsa ba shi da lafiya. To Allah ya taimake shi, ɗan gaban goshin kwamanda ne, don haka ya samu rangwame. Ya jima a mota, da dai ya ga abin ba mai yiwuwa ba ne, ya zuge gilashi ya ja motar ya bar ƙofar gidan, yana tunanin inda ya dace ya dosa a yanzu. Idan gidansa ne ya san rigima zai tadda. Don haka zuciyarsa ta raya masa kawai ya wuce gidan Mairo Karansi gurin Salima. Daidai lokacin da Mairo ta shirya za ta unguwa suka yi kicibis da ita a ƙofar gidan nata. Sam shi bai gane ta ba, da yake ba mazauni ba ne, amma ita ta gane shi. Da kissa ta ce, yalla bai barka da zuwa, an zo gurin mutuniyan ne? Ya ɗan tsaya ya kalle ta, sai murmushi ya ce, i wallahi, Allah dai ya sanya tana ciki. Mairo ta riƙe haɓa, wa ina za ta, ai tana nan tana ta jiranka. Ya dariya ya ce, na gode. Ya wuce cikin gidan. Mairo ta bi shi da kallo tana faɗin, gaskiya idan Salima ta auri mutumin nan ta gama da mu. Duk shashancin da ta taka a bariki ta ƙare da samun kamilin miji, tsinanniya aikenta ɗan iska irinta, amma dole zan yi wani abu a kai. Salima tana zaune a falo tana kallo, tana saƙawa a zuciyarta ko ficewarta za ta yi, domin jiya da daddare ma a gidan wani tsohon saurayinta ta kwana. Yanzu ma ya ishe ta da waya ta ce ya bari sai dare ya zo don za ta wani guri. Daman tana tsoron kada ta kira shi Jabir ya zo, don ta san halinsa zai iya mata zuwan bazata. Ai kuwa sai gashi ɗan halak ɗin. Daɗi ya cika ta, tana dariya ta ce, soja na, amma fa na sha kewarka wallahi. Yayi dariya ya ce, ni ma haka Salima. Sai ta ɗan sha kunu ta ce, ka ji ka kana tare da matarka yaushe za ka tuna da ni? Yayi dariya ce, wallahi Rumaisa ce ke sanya na manta da kowa, yanzu ma ɗan ɓata mun rai ta yi, shi ya sanya na sami damar fitowa. Wani irin takaici ya cika ta, ta rasa wani irin su yake yi Rumaisa ɗin nan, kamar ita ce autan mata. Sai dai shi abin da bata sani ba, Jabir wani irin mutum ne da baya iya ɓoye duk abin da ke ransa, musamman akan Rumaisa. Jin ta ɗauke wuta ta yi masa ɗif, sai ya gano laifin da ya aikata. Da sauri ya fara neman sulhu, yana faɗin, oh baby sorry, na dame ki da magana ta ko? Wallahi mantawa nake, idan kika yi haƙuri ke ma wata rana haka zaki zamo a raina. Sai dai ni mutum ne da nake son tattali da kulawa da nuna soyayya, da haka matata ta samo ni.
An kuma mace ta haifi mace, amma ya ta iya, dole ta danna kishinta. Don haka ta fara hillatarsa da abin take so, ya ɗan fara biye mata kuma sai ya tsaya ya ce, ke, a gidan mutane muke fa, kada su fito. Ta yi dariya ta ce, karansi ce mai gidan, ina jin kuma kun ci karo a hanya ta fita unguwa. Ya yi dariya ya ci gaba da biye mata suna aikata abin da suka saba. Bai samu kansa daga gurinta ba sai gab da magariba, ya yi wanka ya nufi masallaci. Duk sanda ya tsaya gaban Allah sai ya dinga jin kunyar abin da yake aikatawa, amma ya kasa dainawa, wanda hakan yana cikin sharuɗan tuba, ka daina abin da kake aikatawa. To, yana idar da sallar magariba ya nufi gidansu domin yana son ya ga baban nashi. A ƙofar gida ya tadda mahaifin nasa da jama'ar unguwar an kakawo abinci suna ci, ya gaishe da su, yana shirin shigewa cikin gidan baban nasa ya ce ya zo a ci abincin da shi mana. Shi da yake mahaifinsa yana da rufin asiri, akan fito da abinci mai yawa daga gidansu, duk mazajen layin sai a haɗu a ci, wanda ba a girka a gidansa ba ma ba za a gane ba, domin zai zauna ya ci ya ƙoshi. Ya wanke hannunsa ya shiga cikinsu, ana cin abinci ana hirar duniya har suka kammala. Dama almajirai suna can gefe sun jejjeru, don haka suna kammala cinyewa aka miƙo musu sauran, su ma suka kama rabawa a junansu. Bayan sun kammala, Malam Ismail Kalla ya shiga falon shi na ƙofar gida, wanda Jabir ɗin ne ya gyara masa shi don saukar bakinsa. To bayan sun ƙara gaisawa, Malam ya ce, wai me haɗa ka da tsohuwar taka ne? Na shigo na tadda ta tana ta faɗa. Jabir ya sun koyar da kansa ƙasa ya ce, wallahi baba, don kawai na ce mata ina neman aure ne, har mun gama daidaitawa da yarinya shine take ta faɗa. Na yi zaton munna ya dace ta yi baba. Mahaifin nasa ya murmushi ya ce, ai su mata komai nasu sai an bi su a hankali, idan ba haka ba sai kwa ɓata ruwa. Ita kanta mai ɗakin naka sai ka bi ta da lallami. Tashi mu shiga cikin gidan naji. Suka ɗunguma suka shiga cikin gidan. Hajiya tana lazumi ta jiyo sallama su. Malam ya sami guri ya zauna a kan kujera. Jabir ya zauna a ƙasa. Tana ganin sun shigo tare ta ayyana aranta an kai ƙararta. Don haka ta kammala lazumi ta ajiye casbi ta kalle su. Au, ƙarata aka kai maka kenan ko malam? Sai Jabir ya fara rantse-rantse. Wallahi hajiya ban ce masa komai ba, shine ya tarbe ni da maganar. Malam Ismail Kalla ya ce, to wai me na rantse-rantse ne ma Fatima? Magana ce guda ɗaya. Tunda ya zo ya ce miki yana buƙatar ƙarin aure, ai addu'a zaki ki sanya albarka, ba ki kushe abin ba. Yanzu ki gaya min dalilin da ya sanya ba ki son ya ƙara auren. To daga yadda take ɗaure fuska ka san ba ta da wata gaskiya. Sai ta kama cewa, ha ba malam, yanzu don tsabar rashin adalci ita kanta ta gidan bai da cikakken lokacinta sai ya ce zai ƙara aure? Malam ya kalli Jabir ya ce, ka ji abin da mahaifiyarka ta ce ko? Sai ya gyara zama yana ƙoƙarin ƙara kwantar da murya don ta yarda da shi ya ce, ajiya, na yanke shawarar zama da ita ne a can, tunda ita Rumaisa ta dage ba za ta zauna a can ɗin ba. Hajiya ta kuma kufula ta ce, ka ji abin da nake gaya maka ko? A can ɗin ma fa ba zama yake ba, yau yana can gobe yana can. Ɗan lokacin da idan ya samu yake zuwan mata yake neman ya ba wata, to ni dai gaskiya ban yadda ba. Me laifin yarinyar nan da za a yi mata wannan cin zarafin? Malam ya dariya ce, don Allah ki daina wani kame-kame, ki sanya wa abin nan albarka kawai don Allah, ki kuma yi addu'a. Hajiya ta yi shiru cike da takaici. Allah ya sani za a matsa mata ne kawai, amma san ba ta son wannan aure. Sai dai ta daure ta ce, shi kenan, Allah ya sanya a yi da mu. Malam ya ce, cewa za ki yi Allah ya sanya albarka. Ta ce, to na ce Allah ya sanya albarka, amma dole ya adalci, sannan kuma ya toshi yarinyar nan Rumaisa, domin kaga yau da safe ta taho gida suka kora ta. Don Allah da me za ta ji kenan? Shi dai Jabir daɗi ma ya cika shi ya dinga hamdala ga Allah. Wato ya gama da rigimar Hajiya, saura ta Rumaisa kenan, amma yana ganin tata mai sauƙi ce matuƙa. Yana tafi a hanya ya yi wa Salima waya yana mata albishir iyayensa sun yadda. Daɗi ya cika ta hadda doka tsalle lokacin suna tare da mai rakaransi. Mai ranta taɓi baki cike da tsananin kishi da hasada.
Salima kam jinta take kamar an mata albishir da gidan aljanna, sai dai wayar Jabir tana fita ta Abba Eze saurayinta ta shigo. Ta kashe murya tana faɗin, ya aka yi malam? Abba Eze dai dariya ce, kada yake manta da alƙawarin namu, gani a ƙofar gidan Karansi, ki fito mu wuce dan Allah. Sai ta miƙe ta ɗauki jakarta ta ce da Karansi, sai da safe kenan ko? Karansi ta ce, ka yarinyar nan ki ji tsoron Allah, ga Jabir kina binne shi amma kin ƙi haƙura da wasu. Salima ta yi dariya ta ce, to ai shi bai san bariki ba ne ba, ta ya zan iya tsayawa ga shi ɗaya, ke dai bari na je na dawo, wataƙila ke ma kya sa na shiga sayayya. Ta yi dariya ta fice. To Jabir kuwa sanda ya shiga gidan nashi ba wani dare ne ya yi ba, domin ƙarfe 8 da 'yan mintuna ne na dare. Sai dai ya ji falon shiru ba kamar yadda ya saba tadda shi da 'yan hayaniya ba. An share komai, an gyare domin aikin Shema'u ne, sai dai babu irin ƙamshin nan da Rumaisa ke sanyawa wanda ke sanya shi natsuwa. Ya kalli tebur ɗin abincin bai ga komai ba, hakan ne ya tabbatar masa da ba a girka masa komai ba, domin ita ce ke masa girkinsa. Allah dai ya taimake shi ya ciko cikinsa a gidansu. Kai tsaye ɗakin yaran ya wuce yana sallama, suka amsa, ya shiga kai tsaye. Da yake su kaɗai ne 'yan mazan a ɗakin, sun yi jigun-jigun suna kallon talabijin, amma daga ganin yanayinsu ba su da wata walwala. Suna ganin shi suka kama murna. Ya zauna a gefen gadonsu yana tambayar su ya aka yi. Ibrahim ne ya ce, yau tun da muka dawo Umma ke ta faɗa, ta ma hana mu zuwa inda take Abba. Gidan duk babu daɗi, shi ya sanya muka dawo ɗakinmu. Ya ji wani ciwo a ransa domin ya san Rumaisa idan tana fushi kowa shafarsa take. Ya daure ya ce, ina 'yan biyan suke su kuma? Wannan karin Ismail ne ya ce, suna gurin Shema'u, ko su korarsu ta yi suna ta kuka, amma Shema'u ta rarrashe su sun yi bacci. Ya yi ƙoƙarin ƙaƙar dariya yana jan yaran da hira har suka saki jikinsu suka dinga ba shi labarin makarantarsu. Da dai ya samu suka saki jikinsu duk wata damuwa ta kau a ransu, sai ya nufi ɗakinsa domin an ce masa su 'yan biyun sun yi bacci. Ya tsaya ƙofar ɗakin Rumaisa ya kama ƙofar, sai ya ji ta a kulle. Ya leƙa ta wundonta ya hango ta yadda ya bata da safe, hatta kayan da ta fita da su bata sauya ba. Hakan ya nuna masa ko abinci da ƙyar idan ta ci, sai dai sallah kawai. Sai ya ji tausayinta kuma ya kama shi, ya yi kamar ya yi mata magana, amma ya san ko ya yi ɗin ma ba kula shi za ta yi ba, don haka ya haƙura ya wuce ɗakinsa. Sai ji gaba ɗaya ɗakin nasa ya yi masa girma. Tausayin Rumaisa da tsananin sonta da ƙaunarta suka cika masa ransa. Tabbas ya san tana matuƙar ƙoƙari a kansa, amma ya za a yi ta fahimci buƙatarsa? Ta ya za ta gane halin da yake shiga saboda rashinta? Allah ya sani zai auri Salima ba wai don yana son ta ba, sai don cike giɓin da ke zama illa a rayuwarsa. Ransa kam ya fara ɗaukar zafi. Da haka har bacci ya ci ƙarfinsa, sannan ya haƙura ya kwanta. To masu haro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Rumaisa wanda Fauziya D. Suleiman matar Bello Q4Q ta wallafa a shirin mana rai dangin goro. Sai mun ji ku a kan lambobin waya 08097710008 ko kuma 0813663 2.